Kun san suna faɗa ga waɗanda suke bincike a game da kare, babu dabba mai ilimi kamar kare. Shi sa ga hatta harkan tsaro ake amfani da shi. Za ka yi mamakin ka zo ka ajiye jaka, kare detecting akwai kayan laifi a ciki. In kana zuwa airport manya-manya, ina fata an gane, wani lokaci wannan karnukan sun mafi waɗannan kwamfutocin aiki. Yanzu nan zai detecting, kuma kare na iya gane mai laifi. Suna iya su ajiye shi, ya kalle ka suka ga yayi abin nan, to wallahi suka maka. Akwai abubuwan da idan kare yana maka za ka yi mamaki. Sannan yanzu idan aka zo aka yi laifi aka gudu, to za a iya idan wanda ya laifin an san shi, in akwai rigan da ya taba sawa a ɗauko a ba wannan karnukan, in suka shinshina to duk inda yake za su tracing ɗin shi. In yana daga nan zuwa Bauchi, in za a bar su a ta tafiya, duk inda kamshin sa yake suna iya bi, tafiyan kilomitoci masu yawan gaske. An gane ko? Kuma in kana neman best friend shine kare, wanda ba zai taɓa cin amanar mai gidan shi ba kenan, kuma ba za haɗa kai da shi a ci amanan ka ba. Duk wannan bincike ya tabbatar da shi, reality kuma ya tabbatar, waƙi'i na gaske. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa annabi ya halatta ajiye shi saboda gadi. Shi yasa da malamai suka zo suna karanta hadisan halaccin ajiye kare saboda gadi, sai turawa suke mamaki, suka ce annabi na abun tsoro ne. Abun da mu a yanzu muka gano su fa'idojin kare tuntuni shi ya shekara 1400 da ya wuce. Ka san abun wahayi ne, nabiyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu, in ji Alfazazi, Allah mishi rahama. To shi yasa ka'ida da malamai suka ce a game da ire-iren waɗannan abubuwan, zaka ga duk abin da musulunci ya ce kaza, ke yasa da ya hana ajiye shi a gida ɗin ma saboda ado, saboda cutar da makwabta da kuma cutar da baki. To amma akwai karen da kuma in aka masa training, aka ba shi tarbiyya, sai sati bai haushi ba, kuma sai ka shigo ya kalle ka, ko kula ka ba zai yi ba. It depend da irin training ɗin da aka mishi. To mu kai kanka baka koshi ba ne training zaka yi kare kuma, ko ba haka ba? Su can lafiyar su kalau ne shi yasa, ko ba haka ba? Akwai wani abu da ya faru a ƙasan Japan tun wajen 1923 ne ko 25 nake gani. An yi wani mutum wanda ke ma'aikaci ne, yana da kare. Karen tun yana ɗan kwikwiyo yake tare da shi har karen ya girma. Idan zai tafi aiki daga gida da safe, karen zai raka shi train station, kama ce tashan mota inda zai hau mota ya tafi aiki. Karfe 5 saura karen zai je ya tsaya a station ɗin yana jiran shi. Sannan su ka'ida su a can jirgi baya makara. Za ga an rubuta jirgi zai zo ƙarfe 5 da minti 5 da sakan 10. Wallahi malam, kuma kana tsaye ga daidai lokacin ga jirgin ya iso. An gane ko? To wata rana shi wannan mai gidan zai tafi aiki, lecturer ne, wani professor ne a jami'a. Har fim aka yi akan wannan abu. Ya yi ta jiran shi, ya yi ta haushi, baya so ya tafi. Tun a gida yake ta rigima kada ya fita. Ya rasa me yake damun karen. Haka ya tafi, karen ya bi shi yadda suka saba kullum. Suka je train station, karen ya dinga haushi kare ya tafi, har ya ce kawai nan zai bata min lokaci. Me yake damun ka ne? Ya yi ta haushi, ya tafi bai dawo ba, ya mutu. To karen ya detecting wani abu zai same shi kenan. Sai gawon shi aka dawo da shi gida. To karen sai dai shekara 9 kullum sai ya je gun ya tsaya. Da safe zai tafi, ƙarfe 5 ya je tsaya na jira ga dawowar shi. Ce dai shekara 9 bai daina wannan abun ba. An fahimci wannan abun da kyau? To shi yasa suka ce yasa za ga wani lokaci bature ya ɗauki kare ya fi kowa. Akwai amfanin da yake musu ne. Kun fahimci wannan abun na? Ƙwarai da gaske, har will ya mafi mutum ma. Sai ya ce ina da miliyan 10, in na mutu kare na miliyan 5. Saura a raba musu miliyan 5. Yan wahala. Haushin ku dama yake ji. Saboda taimakon da karen ke mishi a rayuwa, ya san da yawan da suke kewaye da shi psychopath ne kawai. Ina fata an gane. To shi yasa musulunci ba abin da musulunci bai sa baki a ciki ba, sai dai in baka sani ba.